Tsarabar azumi rana ta 10. Tsarabar mu ta yau tsaraba ce akan ɓangarori guda biyu, da masu matsalar cutar sukari, diabetes kenan, da kuma masu matsalar cutar basir, zafi kenan. To, wasu su ce ɗan kanoma. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana maza da mata, ina muku barka da wannan lokaci tare da fatar Allah ya nuna mana mun gama wannan azumin watan Ramadana lafiya. Ladar da ke ciki Ubangiji Allah ya ba mu ita, Allah kuma ya taimake mu ya sa mu zamo cikin ‘yantattun bayi da za su samu kyautar aljanna a cikin wannan wata mai alfarma. To, wato waɗannan matsaloli dai matsaloli ne da suka addabi mutane da yawa daban-daban. Wasu suna fama da su cutar nan, cutar sukari, wasu kuma suna fama da cutar nan ta basir, zafi. To, kowa da irin cutar da ta matsa mishi, kamar yadda Hausawa suka ce kowa da kiwon da ya karɓe shi, maƙwabci mai akuya ya saya kura. To, da farko bari mu fara ɗauko cutar basir, zafi kenan, mu yi bayanin yadda za a magance wannan matsala. Da farko dai hanya biyu ce. Hanya ta farko cikin sauƙi za a nemo habbatus sauda. Idan aka nemo habbatus sauda, amma a nemo tsabar ta kamar gwangwani biyu haka, sai ka zo ka niƙa ta da kanka, kamar gwangwani uku dai haka ka niƙa ta da kanka, sai ka auna ko gwangwani nawa ta zama, sai ka siyo suga, sukari, shi ma yawan haka nan, sai ka haɗe su wuri ɗaya ko yaushe sai ka sau uku a rana, ka ɗiba ka zube a bakinka sai ka bi shi da ruwa haka nan. Ko kuma ka sa shi a cikin zuma, amma mafi alheri dai ka yi shi haka nan ɗin don yana da matuƙar amfani shansa a haka. Hanya ta biyu kuma ka nemo sassaƙen taura, taura amma fara. In ka nemo shi kuma a haɗe shi da zuma a ringa sha, shi ma yana matuƙar magani. To sai mu dawo ɓangaren masu cutar sukari. Su kuma da farko za a nemo ganyen gwanda da ganyen zogale, a nemo su masu ɗan yawa, dukkansu a shanya su shanyar inuwa. In sun koma gari ana son yawan wannan garin ya zama measurement da wannan, kada wani ya fi wani. Sannan sai a nemo shuwaka. Ita kuma shuwaka saboda ɗacinta sai a nemo ita kuma kamar rabin yawan garin waɗannan. Sai a zo a haɗe su, sai a samo jar kanwa mai kyau, sai a haɗa sai a tafasa. In aka tafasa sai mai cutar suga ya ringa sha, ya mai da su aƙalla ya samu kamar ruwan su kai kamar lita 6, ya mai da su ruwan shansa. Ana so kamin ya fara sha ya je a auna shi, a ga ya sugan nashi yake, sai ya ci gaba da sha. In ya gama shan ruwan kamar lita 6 nan, sai ya koma a ƙara auna shi, in sha Allahu zai ga sugan ya ragu, ya ta haka da yardar Allah zai rabu da shi har abada. Sannan ana buƙatar mai cutar diabetes kuma hanya ta biyu zai iya samo ƙwallon mangwaro, ɗan cikin mangwaro kenan, a tara shi da yawa ya bushe, sai a mai da shi gari, sai a ringa sha da madara sau uku a rana. In Allah ya yarda shi ma yana ƙona diabetes. Kuma ana iya samo ganyen mangwaro shi ma a dafa shi, ruwan shi ma ya zama ruwan shansa, in Allah ya yarda za a dace. To daga ɗan uwanku Babangida S Naira, likitan mata, 07063343601 ko 07062896889 ko 08069805618. Kamar yadda kuka sani muna sayar da magunguna iri daban-daban kala-kala, sai kun zo.